Wani abin da nake so da ku, ni yanzu na daga yau na yi declare, ku kai ni kotu in 'ya'ya ne ku. In kuma ku ba ku je kotu ba, dan girman Allah, idan kun isa, da Kaltume da waɗannan marasa kunyai dadirayen dadiro dadiro ɗin nan nata, wainan yan iskan da take tare da su, idan 'ya'ya ne ku, ku fita ku bayyana. Ni kuma na yi alƙawarin zan danna ku a kotu don uwarku. Magana akai zan kuma maimaita, zan kuma yi magana akan waccan mara mutuncin nan, wannan arniyar banzan nan, Kaltuma ɗin nan. Abin da yasa zan dawo magana kanta shine, na farko akwai 'yan kanzaginta, na ga sun fara magana kan maganganun da na faɗa, waɗancan maganganun da na ce ta ce ta rubuta a page ɗinta. Ni abin da nake so da ku, number one, in kun isa, 'ya'ya ne ku, kun haifu, da ku da Kaltuman duka waɗanda kuke ɓuyan ne, ni gani na fito ƙararra fili, ana ganin fuskata, ina magana akan ku. Idan uwarku ta haife ku da jini, ba 'ya'yan shegu ba ne kamar yadda na faɗa. Ku fito ƙarara, ku ce ku fito ku bayyana fuskar ku, ku ce ga ku a guri kaza, a gan ku a bidiyo kuna magana, a tabbatar da inda kuke a cikin mutanen da kuke, a gan ku. Amma yanzu kun ɓuya saboda zabi ne ku, saboda ku da kanku tallan da kuka ɗauko, kun ɗauko gwari, kayan gwari ne, kun yi failing, kun san cewa ba za ku kai labari ba. Shi yasa kuke ɓuya, kuke iskancin ku ta bayan fage. Shi yasa ni na faɗa, zan maimaita, wallahi na girme ku, na fi ƙarfin ku. Domin ni gashi na fito da ido na kirikiri, na fito fuska ta kowa yana gani, saboda na yadda da abin da nake faɗa gaskiya ne. Na yadda na mutu akai, na yadda in na mutu akai aljanna zan je, shahada ne. Amma ku saboda 'ya'yan iska ne, ku maguzawa ne, addinin da kuke kiran mutane akai ba ku san ma inda ya nufa ba, ba ku san ma ina ne, ta ina addinin ya fara, ta ina zai kare ba. Shi yasa kuke ku da kanku ba ku yarda da kanku ba, kuke kuya. Sannan maganar da na ce ita ba 'yar halak ba ce, shegiya ce, ubanta sai da ya haife ta da ita da yayanta sannan aka zo aka ɗaura, aka yi musu gyaran aure in ma an yi. Ina nan kan magana ta. Idan kuna ganin abin da na faɗa ɗin nan ƙazafi ne mata, in ɗa ya isa cikin ku, a kai ni kotu. Ina son a kai ni kotu. In Kaltuma ta isa, in 'yar halak ce ita, ba shegiya wace kamar ta, kai ni kotu in kare abin da na faɗa. Shaidar zina ba mutum huɗu ba ne? To ni ina da shaida sun fi guda 40. Shaida da nake da shi ta ke 'yar haram ce sun fi mutum 40. In kuma kin isa, 'yar uwarki ta haife ki da jini, da gaske kike, halattacciyar ya ce ke, ba 'yar haram ba, ba shegiya wace haihuwar titi, ina son ki kai ni kotu, ki kalubalance ni gaban alƙali, ki kallon yadda zan yi ki in tona wasu asiran ma da ban faɗe su a nan ba, wanda in ba sa'a ba, mai yiwa in kin kai ni kotu zan faɗe su, ko kuma zan faɗe su a nan gaba in kin kasa zuwa kotu. Yar iska kawai mara amfani a cikin al'umma. Kuma kai da kake jawo ayoyi, na farko bara mu koma kan ayoyi din da kake faɗa cewa wai na zarge ta da yin zina da sauransu. Ai ba zarginta ne ba. Na farko, ai addinin da kuke kiran mutane a kai, addinin maguzanci, ai ba sai an je ko ina ba, ɗan jahannama ai ya faɗi yadda addinin yake. Ko dai ku yadda ɗan jahannama addinin da yake kiran mutane a kai addini ne na maguzanci irin naku, ko ku yadda ɗan jahannama ƙarya yake, ba ku da alaƙa da shi. Ɗan jahannama tafiyarsa daban, taku daban. Kuma ɗan jahannama ku yarda cewa ba kira yake shi ma akan maguzancin Hausawa ba kafin zuwan musulunci. Domin ɗan jahannama abin da ya ce, ɗan jahannama ya ce ai asalin addinin maguzawa na iyaye da kakanni na Hausawa shine mace duk wanda ya ga dama zai iya kama ta ya zina da ita, ko zai iya kama ta ya sadu da ita a duk lokacin da yake so. Ya ce aure musulunci ne ya kawo, kuma matsa mutane ne. Kuma mace a addinin gargajiya, in ji ɗan jahannama, ya ce mutum na da damar, ko mace na da damar ta fita tsirara. Shi yasa ma yarinya ya fim ɗin nan, ya TikTok ɗin nan da ta yi tsirara, kowa ya ji lokacin da ɗan jahannama ya saki bidiyo ce a nema masa lambar ta, domin irinsu yake nema, ta yi daidai da irin addinin da yake kira. Saboda haka ai addinin da kuke kira ai shi yake indicating ku mazinata ne, tsinannu ne ku, hanyar da kuka biyo ba hanyar aure bace addinin da kuke kira, bayan shaidu da muke da su wanda suka tabbatar da ku din 'ya'yan zina ne. In kuma kuna ganin ƙarya ne, ku kawo wannan ayat kamar yadda na faɗa, ayat da ku kawo ta walladina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wannan ayat da kaje ka kawo, kace wai ni za a zane ni.
To ai in dai za a zane ne akan wannan, a misali a ce ma na kasa proving kaina in kawo dalilan da suke nuna Kaltuma 'yar zina ce. To ai wannan akan wannan ayar idan an karanta ta kan Kaltuma, sai an rataye Kaltuma don uwarta. Rataye ta za a yi tsinanniya, domin Kaltuma ba sarkin musulmi Sa'adu Abubakar na uku a gurin Kaltuma ta ce mai ɗan zina. Kowa ya je duba shafin ta gani. Bayan shi su Malam Aminu Ibrahim Daurawa, su Malam Muhammad, su Malam Mahmud Abubakar, su Gumi, Abubakar Mahmud Gumi, duka su Malam Dahiru Usman Bauchi, su Malam Ibrahim El-Zakzaky, duk wani babban malami, su Malam Shek Karibullah Nasiru Kabara, waɗannan duka a je fejin Kaltuma a gani, duka ta tattara su ta ce 'ya'yan zina ne su, 'ya'yan gaba da fatiya ne. To in dai ni saboda na ce wa Kaltuma 'yan zina, in dai har na kasa kawo hujja din kuma za a mun bulala, to na rantsa da Allah Kaltuma sai an fille don uwarta namanta, sai an sassara shi gutsi gutsi, wani ma ba zai samu ba. Domin ka kalli waɗannan mutanen da na kawo sunayensu, wanda kowanne a gurin al'ummarsa mutum ne na musamman, mutum ne mai daraja, mai matuƙar muhimmanci a gurin al'ummarsa. Kowanne da na kawo, kowanne jagora ne a cikin mutanensa, amma ta ce musu 'ya'yan zina, ta ce su ɗan gaba da fatiya ne. Shi ne ni za ka fito ka kafa mun hujja? In ɗa ne kai, fitowa za ka yi. Na rantse da Allah da daga ranar ka daina faɗan wannan magana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ka ce mun ni ina kawo ayoyi ba daidai ba, ko in ji ka? Ai in ɗa ne kai, kai ɗin ka haifi uwarka ta haife ka da jini, kai daduran Kaltuma, abinda baka so faɗa, abinda ya kamata ka yi, ayar da na kama daidai ba sai ka aiwata ne magana a kanku, sai ka sa ta. In ka sa ta ajiyar da na karanto, sai ka zo ka ce mun to ba daidai na jawo ba, tunda ai na kawo ayoyi guda biyu, na sai da na kawo ayoyi na dire su tsaf, sannan na zo ne magana akan abin da kuke ƙoƙarin kau da mutane akai. Na farko kenan. Aya ta biyu da na kawo ta, ko da ka ji inda ne jumping, ina sani, domin me? Dama muhallin shahid ɗina a cikin aya ta biyu ɗin gurin arina manasikana shine muhallin shahid ɗina, shi yasa kurin na tafi gurin, domin farko na kawo ayar in kai ɗan iskan gari ne kai, ina sane da abin da nake yi. Saboda haka ka kawo ayoyin, ka kawo inda na karanta aya ba daidai ba. Kuma kai da kake ma guje arnan banza, da kai da Kaltuma arna, har ku ne za ku zo ku kalle ni ku ce wai ni ban kawo aya daidai ba, hadisan ma da na kawo ba daidai ba ne ba. Hadisin da na kawo muku, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi magana akan waɗanda suka taɓe ba, waɗanda suka zo suka yi yaƙi ba don Allah ba, da wanda yaƙi kan ƙabilarsa, da wanda ya yi yaƙi don a ce masa jarumi. In kai jahili ne, dabba ne kai, kidahumi ne kai, dama ba ka da ilimin addinin da kake so ka zo ka yi ƙaryarsa, to ka je ka koma kai karatu, tsinanne. Saboda haka ni idan kana ganin ka shirya, ni ba da kai zan yi ba, da Kaltuma zan yi. Ita da take zuwa, ka duba ayar da ta jawo, wanda take cewa wai tana son ta yi raddi ga waɗanda tana so kai wai ta kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya so babbansa ya karɓi musulunci, bai karɓi musulunci ba, har ransa ya ɓaci, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. To me Kaltuma ta ce? Kaltuma da ta tashi wannan ayar, abinda ta ce innaka lan tahdi, abinda ta ce fa kenan. Kai da kake da jagorar da take yi wa aya irin wannan karantawar, ta ce wai ayar wai innaka lan tahdi man ahbabta walakinnahu, ba walakinna Allah ba, ta ce walakinnahu. Yanzu dan girman Allah idan za a fassara wannan, kaga innaka tabbas kai, kaddara damirin ya koma kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce lan, kuma Allah ta ce innaka la tahdi, sai wai lan har abada kai Annabi sallallahu alaihi wasallama kai ba mai shiryawa bane, ba za ka shirya da kowa ba. Lan haka ta ce innaka lan tahdi man ahbabta walakinahu, kuma ba walakin Allah ba. To walakinahu, wannan damirin in kai jaki ne tsinanne, wannan damirin kan wa zai koma? Wannan da ake ce walakin Allah, maimakon walakin Allah sai ta ce wai walakinahu, in ji Kaltumi. Kai in ba ɗan iska wane kai, yanzu kai da jagorar ka take wa ayar Qur'ani irin wannan karantawa, ni zaka kalle ni ka ce na karanta Qur'ani ba ne? Ka kawo inda ni na karanta, ga inda Kaltuma take karantawa. Walakin da huwai ya hadi man yasha. Ka rasa ta inda zaka fasara wannan ayar, kwata kwata ba za ta fasara ba. Kamar yadda ko Malam Kasumi ne ko wane cikin malaman gidan Kadiriya, Allah saka masa da alkhairi, ai ya ce gaba dama wannan ayar wadda Kaltuma ta jawo, Qur'ani gaba ɗaya babu wannan ayar a ciki.
Babu wannan ayar a cikin Alƙur'ani. Larabcin Kaltuma ne, kuma larabcin ba zai iya fassaruwa ba, domin in ya fassaru gwaranci zai koma. Inda ka ce wai innaka lan tahdi man ahbabta walakinnahu abada Allah. Ni dai kana kallon ma kana cin wai to in ka isa, ba wai kai ba, Kaltume wace ita ce jagoran ku. In dai Kaltume ta fita ta karanta Fatiha daidai, in dai ta karanta Fatiha daidai, na rantse da Allah zan siya wa Kaltuma sarƙar gwal. Kuma in na siya mata, na yi mata alƙawari ta faɗi inda za a kai wannan sarƙar, ta tura mana a WhatsApp namu ko ta tura mana a taimana DM ta tura mana. Wallahi zan ɓoye sirrinta, ni kuma zan tura mata da wannan sarƙar. Wallahi ne wannan alƙawarin. Ina son in ji Fatihar Kaltume, in ji ta karanta Fatiha daidai tukunna ma kafin in tabbatar da ada ta yi musulunci, tunda already yanzu da ta fita. Yan iska ko 'ya'yan zina, 'ya'yan haihuwar kan titi. In dai ku ba za ku dinga tattara waɗancan malaman da waɗancan manya-manyan mutanen da mu a arewa a gurinmu manya ne, sun kai sun isa, inda za ku dinga tattara waɗancan kuna ce musu 'ya'yan zina. Ni ne na ce wa Kaltume wai 'yar gaba da Fatiya, wanda ni ina da dalilai wannan da hujjoji. Ni ne za ka zo kana gaya wannan. Wani abin da nake so da ku, ni yanzu na daga yau na yi declare, ku kai ni kotu in 'ya'ya ne ku. In kuma ku ba ku je kotu ba, dan girman Allah idan kun isa, da Kaltume da waɗannan marasa kunyai dadirayen dadiro dadiro ɗin nan nata, wai nan yan iskan da take tare da su, idan 'ya'ya ne ku, ku fita ku bayyana. Ni kuma na yi alƙawarin zan danna ku a kotu dan uwarku. Wallahi sai na kai ku kotu. Kuma in na kai ku kotu, ku kan hukuncin rataya ne ma akan ku. Wallahi sai an rataye ku. Kuma ku ƙaramin yayi, duk da a cikin waɗanda daga suna yin maganganu akwai wanda ya ce wai kin masa barazanar kisa ko? Ni ki mun barazanar kisa dan uwarki, wallahi kina kan gadon ki zaki da kwankwasa miki, kwankwasa ke gada dan uwarki na tashe ki. Domin sai na nuna miki ni na shirya. In kin isa, ke kin isa ya ce. Ni ki mun barazanar kisa in kin isa, ki gani da ke da waɗannan da kuke iskanci kuke mutane barazanar kisa. Ni kuma ni in kuka mun, wallahi zan neme ku. Dan uwarki in tsafi kike ji da shi, sai na nuna miki baki iya ba. Wallahi ba inda kika ji a tsafi, ƙaramar yan iska ce ki. Yadda kike kasa fitowa fili ma ke fito da fuskar ki a gani. Malaman da kina zagin su, kina ci musu mutunci, suna daga miki kafa, suna rabuwa da ke dan uwarki. Su waɗannan shekarun su ne, girman su ne, mu kuma kankantar mu ce. In ya ce ke mu zuba mu da ke, wallahi sai mu miki zigidar a kasuwa. Kuma za mu yi maganin ki in Allah ya so ya yarda. Wallahi mu ne nan, domin dama Bahaushe ya ce karan bana shine maganin zoman bana. Kuma Bahaushe ya ƙara cewa mai laya kiyaye mai zamani. Wallahi sai mun yi maganin ki, sai mun ga uban da ya daure miki gindi. Da wannan a ƙarshe nake kira ga gwamnatin tarayya, musamman ɓangaren Bola Tinubu. Wannan matan, duk cin mutuncin da take wa malaman arewa da sarakunan arewa, tana ƙoƙari tana fakewa da Yarabawa, kuma tana fakewa da Bola Tinubu. To da farko, shirin da ɓangaren su Tinubu suka yi shi ne ke ba mu saƙo a kwakwalwarmu, muna jin cewa kamar suna da hannu cikin abin da wannan matar take yi. Shirin da suka yi, domin ya kamata su Tinubu, ɓangaren Tinubu, su fito su barranta da abin da Kaltuma take yi. Shirinsu ya nuna cewa da gaske ne Kaltuma tana tare da su, su suke sa Kaltuma ta ci mutuncin mutanenmu, manyanmu na arewa da sarakunanmu, waɗanda su ne gatan Tinubu. Wallahi su ne gatansa, domin da manyan arewa da sarakunan arewa da basu zama gatan Tinubu ba, da yanzu yana can ma hawan jini ya make shi, ba san halin da yake ciki ba, domin ba zai ci zaɓe ba. Domin a lokacin da mutanenmu na arewa suka yi maka gata ka ci zaɓe, a lokacin da Kaltuma take ci musu mutunci, kuma aka kasa samu wanda daga fadar shugaban ƙasa da sunan Bola Tinubu zai fito ya barranta da Kaltume. To kin fitar ku shi yake nuna abin da Kaltuma take da hannunku a ciki. Kuna sanne take mana haka, take cin mutuncin malamanmu da manyanmu. Dole sai kun taka, sai kun fito kun ce mana ba tare da ita. Domin yin shirin ku yana nuna cewa Kaltuma ɗin nan abin da take yi kuna jin daɗi, balma muna zargin wataƙila kun sata ne ta ci mutuncin mutanenmu na arewa, ta ci mutuncin sarakunanmu, ta ci mutuncin malamanmu, ta ci mutuncin mu gaba ɗaya. Amma kun fito kun barranta da ita, kuka nuna ba kwa tare, to shi yake nuna cewa Kaltuma iskancin da take ita kadai. Amma wallahi barinta da wannan shirin da kuka yi yana isa mana da wani sako. Ko dai ku fito ku barranta, ko kuma shirin ku ya nuna mana cewa ku kuka sata. Wannan shine gaskiyar magana, ba kuma wanda ya isa mu koyi mun wannan magana da take cikin wannan ke.